Irin mun bar Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun koma muna kame-kame, dole Allah ya dinga jarabtar mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Amma misali, daidai gwargwado kana ƙoƙarin kulawa da iyali, kana ƙoƙarin kulawa da ibada, wallahi tallahi za mu ji daɗin rayuwa kuma za mu zauna lafiya. Da fatan wannan fitintunu da suke addaban musulmai da musulunci, Allah ya mana maganin shi. Wannan masifa da ke addaban al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin shi kuma Allah ya kawo ƙarshen shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna yi ma junanmu fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu gama lafiya. A dan taɓa tarihin Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu ya yi rayuwa da Shehu Abdulkadir, rayuwa irin ta amana, ta gaskiya, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya zo Zaria, ya daga garinsa, garin Rijau, ya tashi ya tafi Kano karatu. Ko da ya sauka Kano, ya sauka gidan Maulana Shehu Mai Hula. Ko da ya sauka gidan Shehu Mai Hula yana karatu, ya fara, sai Shehu Mai Hula ya fahimci wannan ɗalibin karatu yake so ba wani abu ba. Ita kuma Kano, idan za ka zauna Kano ka yi karatu, to za ka yi kasuwanci. Ba lalai ne ka samu gundarin karatun da kake nema a Kano ba. Sai Shehu Mai Hula sai ya rubuta takarda, sai ya ba wa Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Mai Hula sai ya rubuta takarda, sai ya ba wa Maulana Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, sai ya turo shi Zaria. Ko da Shehu Nasiru ya zo Zaria, ya shigo Zaria ranar Laraba. Ranar Laraba ko da ya shigo Zariyan Shehu yana tare da Shehu, aka yi ci gaba da wasu abubuwa dai. Gari ya waye Alhamis, sai ɗalibai suna kwashe shadda na zawiyar Maulana na iyalin Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu. Ranar Alhamis, ka san ɗalibi in ba ya zama an yi sa'an shi ba, ba mutum ne mai son kula da hidima na malaminsa ba. Ya fi son ya je ya nemi kuɗi. To, Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu ya ɗan irin shawagin nan da yake yi, sai ya zagaya, sai ya tafi, sai ya je, sai ko da zai zagaya sai ya samu an fara kwasan shadda, an bari an watse. Sai Shehu ya ce, sai Shehu Nasiru kawai sai ya faɗa cikin shaddan nan ya ci gaba da kwasan wannan shadda. Shehu Nasiru yana kwasan shadda, yana kwasan shadda, yana kwasan shadda. Sai ga Maulana Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ya fito daga gida, yana ya zagayo ya duba masu kwasan wannan shadda. Ko da ya zo ya duba, sai ga ai babu ko mutum ko ɗaya wanda ke kwasan wannan shadda. Sai Shehu ya ce, "A kai Nasiru, kai da ka zo jiya ba ka bari ka huta, ba ka bari ka huta sannan ka ci gaba da ka abun nan?" Sai Shehu ya ce masa, "Ka bari ka huta tukuna, ai in ka huta, kai da ka zo kana baƙo da shauransu." Buɗan Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce ma Shehu, "Ai akramakallahu, abin da ya kawo ni kenan." Me ya kawo shi kenan? Hidima. Shehu zai zira ya ce, "Hidima, ka ce abin da ya kawo ka kenan?" Ya ce, "Ka ce abin da ya kawo ka kenan?" Ya ce, "Ka ce abin da ya kawo ka kenan?" Ya ce. Suka yi haka har sau uku da Shehu Nasiru da Shehu Abdulkadir. To, ka san hidima tana da wahala, sai wanda Allah ya so da ita, sai wanda Allah ya sa yana da rabo a ciki. To sai Shehu ya ce ma Shehu Nasiru, Shehu Nasiru ya ci gaba da hidima. Ya kwashe wannan shadda da nake baku labarinsa, ya kwashe shadda tas shi kaɗai. Shi kaɗai ya kwashe shadda ba tare da wani ba.
Ya gama kwashe shadda, to dama irin shaddan nan ne irin na zamani irin na yanzu wanda.